Ƙungiyar Hamas ta ce buƙatar Trump na sauyawa 'yan Gaza matsuguni maganar banza ce. "Ba ma buƙatar wata ƙasa ta kula da Gaza kuma ba mu amince a sauyawa wata al'umma wurin zama ba," a cewar mai magana da yawun Hamas Hazem Qassem. Mai magana da yawun Hamas ɗin ya ce, "Ƙin amincewa da buƙatar Trump kaɗai bai wadatar ba, haɗin kan Falasɗinawa yana da muhimmanci domin tunkarar batun daidaita su," inji shi, bayan da Trump ya sanar da cewa Amurka na shirin karɓe Gaza da kuma sauyawa 'yan zirin Gaza matsuguni zuwa maƙwabtan ƙasashen. Qassem ya kuma yi kira ga ƙasashen Larabawa da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da su ɗauki mataki kan shirin Trump, da kuma kiran gudanar da taron gaggawa na ƙasashen Larabawa don tunkarar shirin Trump. Ku kasance da mu da misalin ƙarfe 7 na dare domin jin cikakkun labaran kunnen kanawa.